Siyasa mugun wasa. Daga bakin marigayi mai girma Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano. Ya ce, idan ka yarda cewar ita ce arzikinka, sunanka wawa. Ya kuma cewa idan ka daina sana'a, ka rungume ta, ka yi babbar wauta. Sannan ya kuma cewa cikakkiyar makauniya ce, bata san mai wahalta mata ba, da murya take amfani. Sannan ya ce, idan ta tashi yi maka tutsu, sai ka zaɓi maƙiyinka da hannunka. Idan ka ci mutuncin wani saboda ita, ka yi babbar wauta, domin za ta kunyata ka wata rana. Ba kasafai take riƙe amanar da ka bata ba, ta fi komai cin amana. Idan ka biye mata ka ci mutuncin ɗan uwanka, babu shakka sai ka yi da na sani wata rana. Ta fi ƙwaya da solisho kashe zuciya, kada ka yarda ta kashe maka zuciya. Yadda ka ga ɗan jaki haka take, duk sanda ta tashi yin harbi, yi za ta yi, domin haka ka yi taka tsantsan da ita. Duk rintsi kada ka sake ka manta da wanda ya mutunta ka a cikinta, ko da ya munana maka daga baya. Sannan ya kuma cewa ta fi caca kwaɗaita maka igiyar zato, ka yi ƙoƙari ka san haka. Ta naɗa mugaye da nagartattun ‘ya'ya, domin haka ka san wanda za ka yi mu'amala da shi. Shaiɗaniya ce ta gaske, yadda ka ga shaiɗan haka take zuga. Idan ta wulla ka wani ramin sai an rasa mai tsamo ka. Ka bi ta sannu a hankali, kada ka yi mata garaje. Akwai wawaye a cikinta sai su yi maka wauta. Har ila yau akwai nagartattun mutane a cikinta da ka daure ka raɓe su. Kada ka sake ka bata dukkan ƙarfinka, domin idan ƙarfinka ya ƙare ba za ta iya agaza maka da komai ba. Kada ka rama dukkan zagin da za a yi maka a cikinta, sannan kada ka sake ka kalli wanda ya ƙulla maka sharri a cikinta, domin sharri ɗan aike ne, komai tsawon zamani zai dawo. Kada ka ji tsoro ko shakkar wani ɗanta, arziki da lafiya ko rayuwa duka suna hannun Allah ne. A ƙarshe mu bi siyasa a sannu, ta fi komai daɗi kuma ta fi komai wahala, mu bi komai sannu a hankali. Jinjina gare ku 'yan siyasa na ƙwarai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya jaddada rahama ga mai girma Maitama Sule, ɗan masanin Kano. Mun gode. Daga naku Sammani Kano.